Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janar. Kafin ta gama, gaban rigar Zaina ya jiƙe da ruwan hawaye. Cikin karaya ta ɗago, idanuwanta cike da ƙwalla. "Laila, ki gaya min inda ake sai da maganin haƙuri, zan siya na sha domin zuciyata ta daina zogi. Ta yaya kike tsammani ki ganni ina farin ciki ko walwala da har wata waya za ta zauna a hannuna? Tun ranar da kika bar ni ban ƙara bi ta wani kayan duniya ba. Laila, ina nan inda kika tarar da ni, ina fama da ƙuncin zuciya. Wallahi Laila, ina ji a raina dama na mutu na huta da wannan baƙin ciki da ke cushe min zuciya." Ta faɗa tana fashewa da kuka. Cikin sigar lallashi Laila ta ce, "Na san abin akwai ciwo, amma ki daure ki kuma cire ma ranki, ki dage da addu'a. Haka ba ƙarshen rayuwarki ba ne Halima." Cikin wani irin yanayi Zaina ta ce, "Ƙarshen rayuwata ce ta zo mana, domin ni ba zan iya zama gida da matar da First Love ya gama ɓata dukkan rayuwarsa har da tsarabar ciki ba. Tun waje zuciyata za ta iya bugawa Laila, ba zan iya jurewa ba." Jawo ta kanta Laila ta yi tana aikin lallashinta da bata baki har sai da ta ga ta tsagaita da kukan, kana ta ɗago ta tana faɗin, "Ki koma makaranta don Allah Halima, bana so ki rasa wannan damar." Da sauri Zaina ta ce, "Kina tunanin akwai abin da zan iya ganewa yanzu?" A'a Laila, karatu na irin ku ne masu kwanciyar hankali wanda wani tabo bai taɓa gifta ma rayuwarku ba. Ƙila haka Allah ya so ya gani, shi yasa ya jarabce ni da wannan jarrabawa mai wuyar sha'ani. Da sauri Laila ta ce, "A'a fa Halima, ke ma baki da wani tabo, ai ba ke kika aikata laifin ba, mijinki ne." Zainab ta ce, "Ni kuwa ke da babban tabo. Akwai abin da tabo ya fi mijinka wanda ka fi so, ka fi yarda da shi, kake matuƙar son sa da ƙaunar shi tun tasowarka, a ce yau ya fifita wata karuwa daga waje a kanki, yana raba muku rayuwarsa tare, daga ƙarshe har da tsarabar ciki kuma ta zo ta raine shi a cikin gidan ta haihu, kuma daga ƙarshe ta aure miki miji? Akwai abin da ya fi wannan babban tabo?" Cikin karaya Laila ta ce, "Haka ne," amma maganar ta maƙale ne da shigowar Umma ɗakin ɗauke da breakfast ɗin Zaina. Tana ganin tana kuka ɓata rai, da sauri Zaina ta share hawayenta gudun kada Umma ta ƙara ganin ta cikin damuwa. Ta kalli Laila wacce ke mata sannu da aiki, ta amsa tana faɗin, "Ya haka Laila, ya na ga tana kuka kuma?" Laila ta ce, "Wallahi Umma, takan na mata maganar koma makaranta ne, shine ta ce ba za ta koma ba take wannan kukan." Ƙaramin tsaki Umma ta ja kafin ta ce, "Maganar banza take, maganar ba za ta koma makaranta ba bai taso ba, za ta koma dolenta in ta ƙara warwarewa, kar ki damu kin ji ko?" Cikin wani ganin girman Umma Laila ta ce, "Shikenan Umma, Allah ya rufa mana asiri." Umma ta amsa da amin tana kallon Zaina wacce ta dukar da kai tana sharar ƙwalla. Tana shirin barin ɗakin ta ce, "Ba za ki bar wannan koke-koken banzan ba ko? Ina ga kin ga ban taɓa dukan ki ba ne shi yasa. Laila, ga kayan karyawar ku, ku karya." Cikin ladabi Laila ta ce, "To Umma, sannu da aiki." Umma na fita Zaina ta fito da kukanta sarari. Laila sai ta bi ta da kallon tausayi. Da ƙyar ta matsa mata suka karya, shi ma ɗin ci kawai ta sha ta koma ta zauna tana mai da numfashi. Laila kafin ta tafi sai da ta yi ta ƙoƙarin ganin Zaina ta cire damuwa kuma ta ce za ta koma makaranta. Amma har ta bar gidan Zaina bata ƙara mata wata magana, ta dai tafi ne da ganin Umma ta tabbatar mata za ta koma. Har ta kai gida tana cikin wannan alhinin abin da ya faru da Halima yasa ta ƙara jin duk wani namiji ya fita kanta, domin tun da First Love ya iya aikata ma Halima irin wannan ƙaton cin amana, ko ma waye zai iya aikata haka. Sai dai tana fatan kada saboda haka Zaina ta ƙuntata rayuwarta har wani abu mara daɗi ya same ta. Laila ta zo da safe, zuwa yamma kuma sai ga Zafira kamar an koro ta hajaran majaran, domin Inna Rukayya ta gaya mata komai tun sadda ta koma. Hakika Zafira ta shiga tashin hankali nan da takaici da tsanar yayanta ya kama ta. Gefe ɗaya ga tausayin Zaina wacce suka taso kamar tagwaye, ta fi kowa sanin wace ce Zaina, ta kuma sani tana da rauni in dai akan ya dakta ne. Labari ya kai kunnen kowa, domin har Faruk sai da ya kira ta suka yi magana, ya ce yana ta kiran layin Zaina tana shiga ba a ɗagawa. Sun dai yi magana da Umma sau ɗaya, shi kanshi ya shiga damuwa sosai, shi ya ma ƙarfafa Zafira gwiwan ta je ta ga halin da take ciki, domin sun yi magana da ya Sadiq ya ce ko da ya koma Zaria ya bar ta daga ita har ya dakta.
Suna kwance ba lafiya. Ita bata damu da shi ba domin shi ne silar komai. Ta fi damuwa da Ukti ɗinta. Tun a satin ta so zuwa, sai kuma suna test ɗin. Dalilin haka ne ya sa ta ce bari ta bari zuwa weekend ta zo ta ga halin da Ukti take ciki. Tana zuwa dama da ƙaramar jaka ta zo, tun daga falo ta watsar da ita. Cikin luhu-luhun ido ta kalli Umma da ke falo tana faɗin, "Umma, ina Ukti?" Umma bata yi magana ba illa ɗakin da ta nuna mata. Ai Zafira ba ma jira ta afka ɗakin tana kiran "Ukti, Ukti." Zaune kwance ta tsira ma silin ido kamar a mafarki ta ji muryar Zafira tana kiranta. Da sauri ta miƙe, sai ko ga Zafira ta faɗo ɗakin, ido ta zaro kafin ta ce "Ukti." Cikin rauni haka ta sauko daga kan gado ta zura da gudu zuwa ga Zafiran, ita ma da gudun ta tarbe ta suka rungume juna. Ƙanƙame ta Zaina ta yi kawai ta sakar mata wani marayan kuka. Ita ma Zafiran kukan take kamar wasu yara, tun suna yi daga tsaye har suka silale suka zauna suka dunƙule waje ɗaya suna kuka. In ka ga yadda suke kukan sai sun baka tausayi. Kuma lokaci ɗaya za ka fahimci akwai tsantsar ƙauna juna da shaƙuwa sosai a tsakaninsu. Kuka suke bilhaƙi da gaskiya a cikin ransu, ba mai iya lallashin juna. Umma ce ta shigo ta same su a haka, baki ta riƙe tana kallon su kafin ta ce, "Ku kuma lafiyan ku kuwa? Me haka? Hala gidan mutuwa ne nan da kuka wani haɗa kai kuna wa mutane kuka?" Ta faɗa tana hararar su dukkansu. Da sauri Zafira ta ɗago tana kallon Umma kafin ta ce, "Haba Umma, ba dole na yi kuka ba, kalli yadda Ukti ta koma kamar wacce ta shekara tana ciwo. Tsakani ga Allah ya dakta bai kyauta ma kansa ba, kuma ya cutar da zuciyar Ukuti, ya yi sanadiyar saka mata wani ƙaton tabo a cikin rayuwarta wanda ba za ta taɓa manta da shi ba. Umma, tun ina Kano da Inna Rukayya ta gaya min abin da ya faru, kuka na ya kasa tsayawa, ba kukan tausayin kowa ba ne sai na Ukuti. Umma, na fi kowa sanin rauninta kan abin da ya shafi ya dakta." Ta faɗa hawaye suna ƙara bulbulowa daga idanuwanta. Umma ta kada kai tana faɗin, "Ba dole ta rame ba Zafira, ta saka damuwa a cikin ranta, ba ta cin abinci, ba ta yin bacci sai kuka. Dole kiga ta koma haka. Ni kaina na gaji da wannan ramar tata. Tun ina lallashinta na fara biyo mata ta bayan gida, gwara da kika zo ke kya gaya mata ta ji, ki gaya mata abin da ya dace da ita. Gwara tun wuri ta kama jikinta, in ba haka ba ta zauna takaicin namiji ya kashe ta. Namijin ma wanda ya nuna ma duniya baki da wani amfani, yana can yana shashancinsa da wata, wannan bai ishe shi ba har da tukuicin ciki. Zaina dai na jin Umma ta ma kasa ɗagowa domin ba ta da ta cewa. Ta ya za ta ma Umma bayanin ba ita ke da alhakin daina wannan kukan ba, abun fitowa yake daga ƙarƙashin zuciyarta. Zafira ta sharɓe majina tana faɗin, "Da na ji wannan labarin Umma, yaya dakta ya gama bani kunya. Na ji sauran maza sun fita daga kaina, wallahi bai kyauta ma Ukuti ba sam. Da me ta rage shi? Tun da muka taso tare ni ce shaida ba ta son soyayyar kowa sai tashi, shi ya kasa ya tsare ya nuna mata shine garkuwanta a wannan duniyar, amma daga ƙarshe sakamakonta kenan. Na ji ba na son ma na gan shi Umma." Ta faɗa cikin tabbatar da maganarta. Da sauri Zainab ta ɗago tana kallon ta cikin mamakinta, amma ita Zafira ba ita take kallo ba, Umma take kallo, wacce ta ce, Ni abu ɗaya ya fi baƙanta min a rai, wannan lamarin ya gama jajibo abin kunyarsa, maimakon abun duk ya tsaya kansa, a'a, har da mu ya shafa. Abun baƙin ciki wai dadiran nashi nan cikin gidan za ta yi renon ɗan shegen da yake cikinta ta haife mana duk a gabanmu. Don Allah me yafi wannan baƙin ciki da takaici?" Da sauri Zafira ta dafe ƙirji lokaci ɗaya tana faɗin, "Mun shiga uku. Umma, in ji waye ce haka?" Umma ta ce, "In ji Alhaji Tsoho mana." Lokaci ɗaya tana ci gaba da gaya mata komai. Zafira ta miƙe daga durƙusan da ta yi tana faɗin, "Gaskiya wannan rashin adalci ne, ta ya Abba zai ji da wannan baƙin ciki? Gaskiya da sake ba mai haifa mana ɗan shege ko shegiya a cikin gida. Umma ta zauna can gidan ubanta shi ma ta haifa mai, ita ma ai 'yar barikin ce, domin ba a shege sai an yi shegiya Umma." Zaina ta ƙura ma Zafira ido ganin ta ɗauki zafi a cikin lamarin, bata dai yi magana ba. Umma ta jinjina kai tana faɗin, "Ato ni ma abin da na gani kenan. Kin san Alhaji Tsoho magana ɗaya yake baya sauya ta, amma duk da wannan baƙin ciki da ya ƙunsa mata kin ganta nan har yanzu bata daina son shi ba. Tana kuka wai tana faɗin bata jin daɗin yadda Abba ke cewa ba zai yafe ma Zain ba, kuma ya hana shi shigowa gidan nan. In dai kin ga ya shigo to sai dai in baya gida ne. Wai a hakan ma tausayinsa take. Ban sani ba ko matakin na ɗauka kan ba za ta koma gidansa ba ne yasa ta kasa daina kuka." Zafira ta waigo tana kallon Zaina cikin takaicinta tana faɗin, Ita nan har yanzu son shi take Umma, duk da wannan ƙatoton cin amanar da ya aikata mata. Taɓe baki Umma tai tana faɗin, ke ma kya gani. Tambayar ta ƙila ta gaya miki, bari na je na duba girki na dawo. Cikin gyaɗa kai Zafira ta ce, Tom Umma. Umma na fita Zafira ta kalli Zaina tana faɗin, dan Allah wai kenan yanzu kukan son yaya dakta kike ko kuwa kukan cin amanar da ya miki kike? Zaina ta ɗago fuskarta ido jajir tana kallon Zafira kafin ta ce, ba kukan soyayyarsa nake ba Ukti, ina tausaya ma kaina, ina tausaya ma First Love, saboda ni Abba ya kasa yafe mai, ya hana shi shigowa gidan nan. Umma ba ta mai magana ko gaishe ta yi ba ta amsawa, duk saboda ni Ukuti. Yaya zan ji da wannan abun? Ta dalili na uba zai yi fushi da ɗansa, haka ma uwa za ta juya ma ɗanta baya. Abun na damuna, na rasa yadda zan yi. Ta ƙarashe faɗa cikin raunin murya kafin Zafira ta saki wani dogon tsaki tana faɗin, aikin banza aikin wofi, har shi wani abin tsayawa kina tausayi ne? Hala shi ya tausaya ma kansa ne ballantana ke. Kuma da kike magana ta dalilin ki Abba na fushi da shi, haka baki bashi haƙƙinsa na aure ne da yasa ya je yana iskanci da karuwa? Cikin kuka Zaina ta ce, a'a wallahi ina bashi dukkan haƙƙinsa, bana taɓa nuna mai gajiyawata, ban taɓa juya buƙatarsa baya ba Ukuti, ko da ina cikin jinin haila ne ina ƙoƙarin wajen kwantar da hankalinsa. Ban sani ba, ban san ta ina na rage shi ba Ukuti. Zafira ta ce, to kin gani kenan babu ruwanki, ba kuma saka hannunki wajen zuwa yayi iskancinsa har yayi ma wata karuwa ciki. Ban ga laifin Abba da Umma ba, ko ni nan da yake ɗan uwana na jini na ji ya fita daga kaina. Na ji kuma wallahi duk labarin kukan da kwanciyar rashin lafiyar da aka ce yayi bai bani tausayi ba, ke ce ma kika fi bani takaici. Zaina ta rausayar da kai tana faɗin, inda alƙawari ruwa ba zai dafa kifi ba. Zafira, na yarda ya ci amanata kuma bai min adalci ba, amma kuma sai na yi duba da wani abu, ni wace ce da haka ba zai faru da ni ba? Kin ga yadda First Love ya koma Ukuti, ya rame ya lalace, wallahi tallahi ina matuƙar tausayinsa a cikin raina. Baki sake Zafira take kallon Zaina kafin ta kaɗa kai tana faɗin, alƙawarin ya ci ubansa, wallahi in kika ga ruwan bai dafa kifin ba don ubansa sai dai in ba a sako shi cikin ruwa ba. Kuma tunda kina so ki koma wajensa, koma Ukti, amma ki sani babu ruwana. In kika kira ni wata rana kina kukan baƙin ciki zai kashe ki, kina ji kina gani zai auri abokiyar watsewar tashi, a koma ana miki ganin ɗaya bayan ɗaya, gefe ɗaya kuma ɗan gaba da Fatiha na gifta muku a cikin gida. Rintse ido Zaina ta yi tana faɗin, haba Ukuti, ki daina aibata shi haka, kar ki manta ɗan uwanki ne fa. Saboda haushi ko magana Zafira bata mata ba, ta fice daga ɗakin ta bar Zaina na kiran sunanta. Kicin ta je wajen Umma ta kama mata aikin abinci, suna yi suna hira kan al'amarin da yake faruwa. Umma ba ta da wasu abokan shawara sai 'ya'yanta, musamman ma Zafira, tunda ita mace ce mai manyance da kuma dattako kamar wata tsohuwa. Tare suka gama girki, kana Umma ta wuce ɗakinta domin ta yi wanka, ita ma Zafira sai ta koma ɗakin domin ta ɗauro alwala. Kai haɗe da gwiwa ta iske Zaina kan sallaya bayan ta idar da sallah, kai kawai ta jinjina ba ta yi mata magana ba, ta shige toilet ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallah. Bayan ta idar ne Umma ta kawo musu abinci, ta kuma sanar da Zafira cewa Abba ya shigo, daman ya je gaida Alhaji Tsoho ne, ta ce bari ta gama ta je ta gaishe shi. Ganin daga Umman har Zafiran sun yi banza da ita yasa ta sauko ta fara tura abincin, ko rabi bata ci ba ta tashi zuwa toilet, sai amai sai ta gama ta fito ta faɗa kan gado tana mai da numfashi. Suka bi ta da kallo kafin Zafira ta ce, anya Umma Ukuti ba ciki gare ta ba? Da sauri Umma ta ce, bar mata fata Zafira, ni da nake so a rabu salin alin. Kai Zafira ta gyaɗa tana faɗin, kuma fa haka ne Umma, zaman su ma ai ya haramta saboda za ta ci gaba da zargin sa tana ganin sa da abun, gwara kowa ya nemi daidai da shi. Umma ta ce, shi na gani. Zaina tana jin su lokacin da Zafira ta ce ko ciki gare ta, sai da gabanta ya amsa ta fara tunanin wajen wata 3 kenan bata ga al'adarta ba da kuma yanayin da ta samu kanta a kwanakin nan, zuciyarta ce ta ƙara tsinkewa domin ba ko tamtama maganar Zafira za ta iya tabbata. Ƙunshe bakinta ta yi kada Umma ta ji kukanta, kuma ta tabbatar ma kanta Umma ta san da cikin nan da gaske sai ta kai ta an zubar mata da shi. Ita kuma ba za ta bari ba domin tana son cikinta, tana son uban cikin. Ta fi kowa sanin babban burin First Love a duniya shine ya ga ta haihu. Ba za ta bari wannan burin nasu ya tafi a banza ba. Wata zuciyar ta ce mata, kin makara domin wata ta riga ki ɗaukar ƙwayar halitta haihuwarsa a mahaifarta.
Tuna haka yasa duk wani farin cikinta ya gushe, kishi ya rufe mata ido sai kuka, amma kukan zuci. Sanin daga Umma har Zafira suna jam'iyya ɗaya ne, kama ta tana kuka dukkansu ba da sauƙi za su mata ba. Zafira ta je ta gaida Abba, ya dinka mata faɗan me ya dawo da ita, suna shirin fara jarrabawa. Ta ce gobe da safe za ta koma, kana ya ƙyale ta. Zan kuma har ƙofar gidan ya zo, sai da mai gadi ya tabbatar mai da Abba yana gida, shi ya hana shi shiga. Ya juya kan motarsa zuwa gida, wanda ya mai faɗi babu first love a cikinsa. Ba laifi ya rage damuwa, saboda asibiti duba marasa lafiya ma na ɗauke mai hankali, amma tabbas ya gama ramewa, ya fige, da alamu dai yana jin ciwo, amma baya so ya kwanta, ya ci gaba da tsayuwa kan kafafunsa, domin in ya nuna rauninsa babu abin da zai sauya. Har Zaina da Zafira suka kwana suka tashi ɗaki ɗaya, bata sakar ma Zaina fuska ba, duk da tana tausayinta, amma kuma ta bata haushi yadda ta kasa mantawa da ya dakta da wani abin da ya aikata a gare ta. Bayan sun karya, Zafira ta fara shirin tafiya, ganin haka ne yasa Zaina ta fara kuka. Wannan dalilin yasa Zafira ta watsar da komai ta isa gare ta, ta rungume ta tana ta lallashinta da bata baki kan ta cire damuwa a ranta. Ganin Zafiran ta sauko ne yasa ta yi mata alƙawarin za ta yi hakan insha Allahu. Zafira ta ji daɗi ta dinga share mata hawaye cikin shaƙuwa. Abba kuma yana gida bai fita ba yau weekend. Misalin 11 na safe sai ga kiran Alhaji Tsoho. Bayan sun gaisa ne yake shaida mai tun safe suka yi waya da kwamishina Baban Dina kan yau ita ƙanwar mahaifiyar yarinyar da ta zo daga Sudan da mai ɗakinsa za su kawo ita dinar kamar yadda ya tsara. Saboda haka sun taso suna hanya, a gyara mata masaukin da za ta zauna har zuwa lokacin da za ta haihu, a ɗaura musu aure su tattara su tafi gidan mijinta shikenan. Abba ya ji kamar ya yi kuka, amma kuma bai da yadda zai yi. Tun yana yaronsa baya jayayya da Alhaji Tsoho, ballantana yanzu da girma ya kama shi. Waya ya ɗauka ya kira Nene da Umma, dukkansu ya ce su zo ɗakinsa su same shi. Kusan tare suka shigo, kowacce cikin mamakin wannan kiran gaggawa, sanin ma ba su daɗe da fitowa daga ɗakin ba. Umma kuma dama nan ta kwana. Cikin kallon su dukkansu ya isar musu da saƙon Alhaji Tsoho, dukkansu sun wani iri, barin ma Umma. Nena ce ta sauke numfashi tana faɗin sai dai ɗakin da su Halima ke ciki ya fi girma, ɗayan ƙarami ne, kuma nan Zarina ke sauka in ta zo. Kaga kuma sauran ɗakunan na Sadiq ne da Faruk, kaga ai ba ma sauke ta a ɗakunan su ba, duk ba sa nan, suna zuwa mana hutu kwatsam ne. Cikin nazarin maganarta Abba ya sauke numfashin takaici kafin ya ce shikenan, a gyara ɗakin su Sadiya sai ta sauka a ciki. Cikin mamaki Umma ta ce ita kuma ‘yar tawa ta je ina? Kar fa ku manta ɗakin su ne tun suna yaran su har girman su, kawai rana tsaka sai a saka wata najasa a ciki, kuma alhalin Zaina tana zaune a cikin ɗakin. Umma ta faɗa cikin takaici. Nena ta kaɗa kai tana faɗin haba Umma, ya kamata ki daina aibata wannan al'amarin da wani muguwar kalma. Ko muna so ko ba ma so cikin jikinta jininmu ne. Ɗin da ɗanmu ya ɗiga shi, kin ga kuwa ya kamata mu cire komai mu rungume wannan ƙaddarar tamu hannu biyu, amma na ga ke kina fifita abin da kika haifa kan abin da ba ke kika haifa ba, Umma ta faɗa tana kallon ta cikin hawaye. Murmushin takaici Umma ta yi tana faɗin Halima ‘yata ce halak malak, kamar uwa nake gare ta. Ke ni ce ma uwar tata kuma ubanta. Ban damu da me zaki ce ba, amma ina so ki sani ni ba irin matar da domin nasu yayi laifi su kare su su ƙi nuna yayi laifin saboda yana nasu. A ko'ina ina bayan gaskiya, na riga na gama magana ta. A nemar mata wajen zama, amma ba ɗakin ‘ya'yana ba wallahi. Tana gama faɗin haka ta fice, su Abba suka bi ta da kallo. Kallonsa ne na ta yi, za ta yi magana ya riga ta da faɗin har kin manta Fatima? Ina ka kenan kaso na wani. Ta yi gaskiya, uwar Sa'adiya take gare ta har abada. Bari na kira Alhaji Tsoho na gaya mai. Nene na tsaye ya kira Alhaji Tsoho ya gaya mai abin da ta ce. Cikin muryar dattako ya ce me Halima take a cikin ɗakin Usmanu? Ka ce ma Fatima na ce in ji ni ta mai da Halima ɗakin mijinta. Ita kuma yarinyar ku sauke ta nan Usmanu. Haƙƙinka ne ka kula da ita kai da matanka. Laifin wani baya shafar wani. Menene laifin abin da ke cikinta? Babu laifinsa, na iyayensa. Saboda haka kada ka karɓi hukuncin da ba nashi ba. Abba dai to kawai ya ce ba tare da ya ƙara yin wata magana ba. Nena ma bai ƙara mata magana ba. Bayan Alhaji ya ce in sun ƙaraso Hajiya Mama za ta ƙaraso da su nan gidan. Damuwarsa yake so ya ɓoye, shi yasa ya nufi hanyar toilet.
Ki je ki saka ko Zainab ta gyara ɗakin su Sa'adiya. Alhaji Tsoho ya ba da umarnin a sauke ta a nan. Daga haka ya tura ƙofar toilet ɗin ya shige, ya maida ƙofa ya rufe. Naina fita ta yi zuwa falo, ta samu Umma zaune tana kallon Sunna TV ana wa'azi, amma a zahirin gaskiya ba wa'azin take kallo ba. Hankalinta da tunaninta na kan yadda zuciyarta za ta juri zama da Dina a cikin gidan nan da suna wacce ke ɗauke da cikin ɗanta kuma ba na sunna ba. Baƙin cikinta zai ƙaru, ƙila har ita ma a same ta da hawan jini. Daga sama kawai ta ji Nene na faɗa mata umarnin Alhaji Tsoho na a sauke Dina ɗakin su Zaina. Umma ta ɗago tana kallon ta kafin ta ce, to in ko haka ne sai dai Zaina ta dawo ɗakina, ban yarda ta haɗa wajen zama da wannan 'yar iska yarinyar banzan ba. Ban yarda ta haɗa ɗaki da wannan 'yar iskar ba, ba za ma ta saɓu ba. Nena dai bata ƙara magana ba, ta wuce zuwa ɗakin nasu, ta iske su Zainab da Zafira ke hiran karatu. Zaina na gefe tana kallon su, ba ta dai magana, amma kuma daga dukkan alamu hiran na ɗebe musu kewa. Cikin dakewa Nena ta kalli Zainab tana faɗin, Zainab, ki gyara ɗakin nan, ki share ko ina, ga baƙi nan daga Kano. Zafira ce ta ce, baƙi kuma? Ko inna Ruƙayya ce Nene? Kafin Nena ta yi magana Umma ta faɗo ɗakin tana faɗin, ba Ruƙayya ba ce, yarinyar da Alhaji Tsoho ya ce za ta dawo nan ne suke tafa yau, kuma nan ɗakin ya ce a sauke ta. Dam gaban Zaina ya buga har sai da ta miƙe zaune da kyau. Cikin yamutsa fuska Zafira ta ce, ɗakin mu kuma Umma? Ukuti kuma ta koma ina? Umma ta ce, tashi ki haɗa mata kayanta da na amfaninta, ɗakina za ta koma, ke ma in kin zo hutu can za ki dinka sauka daga yau. Ta faɗa fuska ba walwala. Zafira ta sauke numfashi tana faɗin, to Umma. Daga haka Umma ta juya ta fice, Nena ma ta bi bayanta suna fita. Zainab ta ce, har ga Allah bana son dawowar yarinyar nan gidan nan. Zafira ta miƙe tana kallon Zaina wacce ta ƙurama waje ɗaya ido, zuciyarta na suya. Cikin tausayawa ta ce, Ukuti, tashi mu koma ɗakin Umma, bari na kwashe miki kayanki. Cikin ƙarfin hali Zainab ta ce, ba ni da wasu kaya, dogayen riguna guda uku ne, hijabi da 'yan kayan kwalliya, su ma na Zainab ne, Umma ta bani, duka kayana suna lokos. Zafira ta gyaɗa kai kawai, ta buɗe wardrobe ta kwaso mata kayan, kana ta tattara kayan shafan gaban madubi. Dama Zainab ɗakin da Zafira ke sauke ne nata, kowa ya sani ɗakin Zafira da na Zaina ne tun a baya. Hannunta Zafira ta riƙo har ɗakin Umma, ta saka mata kayan sawa cikin wardrobe, kayan shafan kuma ta saka mata kan madubi. Ta koma ta zauna gefen Zaina wacce ta yi tagumi kawai, haka ita ma Zafiran ta yi tagumin. Ganin haka ya sa Zaina ta kalle ta cikin sanyin murya tana faɗin, ya na ga kin zauna, kin fasa tafiyar ne? To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Jana.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade